Satar Fita, Satar Fita, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Satar Fita. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda a haka Umma ta zo ta same su. Sakin baki ta yi ta ce, "A'a, tare kuka zo ne dama?" "A'a Umma, ni ma ganin su kawai ne yanzu," Hindatun ta faɗa tana kallon Aisha da ke kumbure kumbure. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zama Umma ta yi a gefe. "Ai da sai ka faɗa min za ku zo, ai na dafa ma Aisha wani abun kwaɗayin ko?" "Umma, wallahi ni ma ban san da zuwan ba. Aishan ce ta matsa dole sai na kawo ta gurin wancan fitsararriyan," ya faɗa yana nuna Hindatu da wayar hannunsa. Harara Hindatu ta manna masa, sannan ta ja wani siririn tsaki a zuciyarta tana faɗin, idan ma ba a damu da kasuwa ba. Sallamar babba ce ma ta katse su, suka jiyo ganin ko shigowar su shi da Aminu. A falo shi ma babban ya zauna, suka gaggaisa da kowa, sannan Aisha ce ta ɗan caɓe fuska ta kalli Umma da ke gefen ta ce, "Umma, wallahi kuskus nake sha'awa, amma idan na dafa bana iya ci da kaina." "Asha asha, kuma tuntuni ma kika kasa faɗa mu Umma?" Ta faɗa tare da kallon gefen Hindatu ta ce, "Ke Hindatu, maza maza tashi ki je ki dafa wa Aisha kuskus, yunwa take ji." Turo baki Hindatu ta ce, "Haba Umma, ta ya ma za su baro gidansu su biyo hanya har gidan nan sannan ta ce wai tana jin yunwa? Ni gaskiya kan a gaje nake Umma, mijinta ya je ya dafa mata." "Ke Hindatu, ba kya da kunya ko? Ba 'yar uwarki ce zaki wa ba? Ko baki ga lalurar da take ɗauke da shi ba ne?" Babban ya faɗa cikin nan ɗaga murya da alamar faɗa. A daƙulle ta tashi tana hararan Aisha da ke mata dariya don ta tabbatar da gayya ta yi hakan. Ta doka kafarta da ƙasa tana faɗin, "Wai ni me yasa ma ake matsa min a gidan nan? Ba a ganin gajiyar da na kwaso sai a ta sa ni aiki." Ta faɗa tsiwace sannan ta juya. "Baffa, wallahi kawai dai a yi wa wannan fitsararriyar yarinyar aure don na ga alama ta raina kowa a gidan nan." Wani shegen birki Hindatu ta ja tare da juyawa cike da masifa tana kallon Aminu. "To, zo ka min auren mana ubana. Kaji, zo ka min aure." Ta faɗa tana watsawa Aminu wani rikitaccen kallo. "Ina ruwanka da zamana ko akan ka nake? Ka bi ka takura wa rayuwata. To wallahi ka kiyayi kanka da ni, idan ma ba haka ba ka sha mamaki, munafuki kawai." Duk idanuwa na suka zuba, dukansu idanuwa suka zuba mata dan ma dama sun tsammaci hakan. Ita dai kan Hindatu ta tsani a yi mata zancen aure. Umma ce ta katse ta da faɗin, "Ke Hindatu, daga yau da ya ce a yi miki aure shine ma zaki fara masa rashin kunya? Ko sa'an ki ne shi da zaki rinka faɗan irin wannan magana eh?" Asale ta ce, "To Umma, ina ruwansa da ni? Na zauna a rayuwarsa ko na shiga tashi rayuwar? Na ga dai kan ba a kansa nake zama ba ko? Ballantana har da zai shiga cikin sabbogina." Tsaki Umma ta ja ta ce, "To sai me idan an ce za a yi miki aure din? Na ce sai me dan an ce za a yi miki aure? Ai kin san ba zama zaki muna kallon ki kamar talabijin ba ko? Idan ban da shashanci ma ba aure muka yi ba har ma muka same ki?" A fusace da ta juya ta kai ta yi kicin ɗin, hankalinta yana nan a ɗan tashe kuma ranta a ɓace. Domin ta san faɗan ba zai tsaya ba, za a ci gaba da yi mata shi. A haka abubuwa da yawa sun faru har bayan kwana 5. "Insha Allah zan zo Nawal. Ai bikin ki ma kamar dole ne a gurina, ki kwantar da hankalinki kin ji?" Hindatun ta faɗa tana raka ƙawarta ta bakin gate bayan ta yi musu kwatancen gidan Aisha. "Aisha, ba zan iya barin ki je dinner ɗin nan ba. Sai 9 za a fara ba. Waye san sanda za a tashi? Sai dai ki je ka ba mu kawai," Umma ta faɗa fuskar ta ba yabo ba fallasa. "Sai dai ki je kamo." "Haba dan Allah Umma, ya zaki ce ba zan je dinner Nawal ba? Tare fa muka yi school. Sannan kuma muke koman mu tare. Ai wannan ma bai dace ba a ce ku gama secondary school tare da mutum kuma auren shi ya zo kuma a ce wai ba za ka je ba. Kin ga Hindatu, ban ce fa ba za ki je ba. Na ce miki za ki je kuma dinner, kuma ki yi haƙuri wata rana kya je gidanta, amma ba maganan zuwa dinner." A kufule Hindatu ta ɗauki card ɗinta ta yi gaba tana ƙunƙuni. Babbai bita da ido sannan ya ja gajeren tsaki. Sai da ta tabbatar da babu kowa a falo sannan ta sallama ta lallaɓa ta fita kamar ma ɓarauniya. A gidansu Shahida, wata daga cikin friends ɗinsu ta ƙarasa shiryawa, sannan saurayin Shahida ɗin ya ƙarasa da su gurin dinner ɗin wajen ƙarfe 10.
A can ta dadda Aisha, ba ma ta yi tsammanin ganin Aishan ba, amma kuma ta ji daɗin ganinta. A nan suka zauna suna ta hira har wajen ƙarfe 10:40. Da sauri Hindatu ta ɗauke kafarta cike da azaba tana yarfe hannuwa, sannan ta ɗago ta kalli matar da ta take mata kafa da takalminta mai tsini. Rai a ɓace Hindatu ta saka hannuwa ta fusgo matar ta ce, "Ke ba kya gani ne kin take mutum, ba za ki ba shi haƙuri ba?" Cikin izza matar ta juyo ta sauke idanuwanta kan Hindatu. Ba Hindatu ba, har matar sai da zuciyarta ta ba da sautin ras ras. Musayar mugun kallo suka shiga wa juna don sun shaida juna ƙwarai da gaske. Cikin tsantsar ɓacin rai mata ta ce wa Hindatu, "Ke har kin isa ma ki binciko ni?" Tsaki Hindatu ta ja mai ƙarfin gaske sannan ta ce, "Ki gode wa Allah ma binciko ki kawai ne, dan kamata ya a ce ma na kifa miki mari." "Mari?" matar ta maimaita tare da fito da idanuwanta waje. "Ƙwarai kuwa mari," Hindatu ta faɗa tana yatsa na fuska. "Kan uba, ke na ga alama tarbiyyar bata ishe ki ba ko? Ni zaki kalla ki ce zaki mara saboda ba baki da kunya? Ke ai na ga ta ishe ki ko?" Hindatu ta faɗa tana tare da kawar kanta gefe dan ta ga hankulan mutane ya fara dawowa kansu. Hannu matar ta finciko Hindatu cikin zafin nama ta ce, "Ke wato na ga alama Ibrahim ne baki damar raina ne ko har kike tunanin zaki faɗa min maganar banza? To wallahi zan iya miki dan banzan duka a nan gurin in ga uban wanda ya isa ya tsaya miki. Kuma wallahi kin ji in gaya miki, Ibrahim ya fi ƙarfin ki." Dariyar rainin wayo Hindatu ta saki sannan ta miƙe tsaye, ta juya ta ƙara juyawa sannan ta ce, "Iro kika ce ko Ibrahim? Haba madam, dube ni daga sama har ƙasa, wallahi na fi ƙarfin mijinki har abada, na wuce ajinsa, ni ba kalarsa bace. Ki je ki bincika haɗaɗɗun mazan da suka cika maza ma kuma suka isa a kira su maza da suke bina, amma ban kula su ba, balle mijinki. Ai Ibrahim sai ke tinkiya irinki, macen da bata da class." Tau Hindatu ta ji wani saukar mari a fuskar ta kaf. Aiko babu bata lokacin da ta rama. Sai dambe, mutanen da ke gurin kawai suka shiga ƙoƙarin raba su, dan Aisha kan ta yi iyayinta ba za ta iya ba. Da ƙyar aka ɓamɓare su daga jikin juna, kowa ya fusata yana zage-zage. Aisha ce ta ja Hindatu suka yi waje. Cikin ɓacin rai Aisha ta fara faɗin, "Haba haba Hindatu, wannan ai bararwa ne wallahi, wannan barar da aji ne. Da hankalinki da mutuncinki zaki tsaya kina dambe da wancan matar? Haba Hindatu, yanzu haka kike tunanin wani zai ganki har ma yayi sha'awar aurenki? Me amfanin aikata haka fi sabilillahi? Eh Hindatu, me yasa ke kan duk abin da zaki ba kya yin tunani ne? Ba za ki gane ba ne, na daɗe ina ciki da wancan matar, sannan yanzu za ta zo tana ci min mutunci a bainar nasi. Wallahi sai ta yi dana sanin abin da ta yi min ma, dan ba ƙyale ta zan yi ba. Ba abin da zai hana ni ƙyale ta, ba abin da zai hana ni ban rama abin da ta yi min ba. Me zaki kuma? Dan Allah ki haƙuri kin ji?" Kwafa kawai Hindatu ta yi, ta zaro wayarta ta fara latse-latse. Kara wayar Hindatu ta yi a kunninta ana ɗauka ta ce, "Kana ina?" Ban ji abin da aka ce a ɗaya ɓangaren ba sai ta ce, "It is urgent. Ina da buƙatar ganin ka, za mu yi magana mai muhimmanci." "Oke, gani nan," ta faɗa tare da katse wayan tana huci daidai lokacin motar Abdul ta danno. Kafin Aisha ta yi magana Hindatu ta yi saurin cewa, "Ga mijinki nan, ni zan wuce. Ki bari mu kai ki gida mana." "Kar ki damu da ni Aisha, ba gida ne ba. Kawai dai ku je, bye." Ta yi saurin bin ƙaramar ƙofar wucewa ta bar Aisha baki buɗe. A hankali Aisha ta ƙaraso jikin motar Adam ta shiga. Ya kunna sannan ya kalle ta ya ce, "Wa na gani kamar Hindatu?" "Eh, ita ce, gida ma za ta wuce yanzu." Duban sai mara akan hanya yana faɗin, "Me yasa kika ce? Me yasa baki ce ta zo mu kai ta gida ba? Ba kya ganin dare yayi?" "Eh, cewa ta yi wai da kanta za ta tafi." Tana faɗa tana ƙoƙarin bankarar da zancen. Keke Napep ne ya kai ta har harabar tafkeken hotel ɗin. A gaggauce ta shiga ciki ba tare da ta yi la'akari da mutanen da ke karakaina a gurin ba. Wani daga cikin ma'aikatan gurin ta tambaya ya nuna mata room number 207. A gaggauce ta karasa tare da knocking. Ibrahim da ke expecting zuwan ta yi buɗe ƙofar ta shigo, fuskar ta a matuƙar ɗaure. Har yanzu mamaki yake tare da tunanin dalilin da ya sa Hindatu ta zo gurinsa a wannan tsohon dare. Zama ta kamar yadda ya yi mata nuni da matsuguni, bata ko kalli ruwa da lemun da ya mata ta yi ba. Ta fara balbala masa masifa akan yayi mata katangar ƙarfe da matarsa, ya raba su. Sai da mata gama tsaf sannan ya buɗe baki zai mata magana aka danna bell ɗin. Tashi ya buɗe, guy ɗin da ke turo basket ɗin ya shigo da uniform a jikinsa, ko ba a faɗa ba ka san room service ne. Sai da ya ajiye komai sannan ya ɗago idanuwansa suka sauka akan Hindatu. Kallon kallo suka yi wa juna a lokacin, shi da alama kallon mamaki yake mata, ita kuma gani take kamar mata san fuskar, amma ta kasa tuna inda ta santa. Ibrahim ne ya katse shi ta hanyar cewa, "Malam, lafiya dai?" "Sorry yallaɓai," ya ce.
Sorry yallaɓai, ya ce tare da saurin ficewa. Dawo da duban sa akan Hindatu, cikin tashin murya ya fara bata haƙuri, sannan ya ce, ni ban ma san ma za ta je biki ba, dan sai da ma na ce mata ma kar ta je, da yake tana gidansu ne ma, mu namu gidan gyara ake mana. Amma Hindatu, ki haƙuri please, ina baki haƙuri, ina baki haƙuri akan haka. Ni dai kawai dai kai wa matarka magana, shine abin da ta sake faɗa tare da miƙewa. Ibrahim yana faɗin, ba za ki ci komai ba? Agogon hannunta ta kalla ta ga ƙarfe 12, ta kuma tuna cewa satar fita fa ta yi. Da sauri ta ɗaga kafa tare da faɗin, sai an jima. Biyo ta yayi da niyyar yi mata rakiya, sai dai mai wani ƙarfafar ruwa ake yi mai muguwar iska, ga garin yayi wani irin duhu, ko hannunka baka iya gani tsabagen iskar ruwa da ake yi.
Incoming voice call from
Cikin yanayin tsoro da firgita ta ce, Ibrahim, na shiga uku. Ya zan yi na je gida yanzu? Cike da tausayawa ya ce, ni kaina ban san ya za a yi ba. Gashi ma na bayar da gyaran mota na, amma kira gida ki gaya musu ko a samu mai zuwa ɗaukan ki. Da sauri ta janyo wayarta ta fara lalubar namban Aisha, amma a kashe. Haka ta ya Adam. Ba ta yi ƙasa gwiwa ba ta fara lalubar namban ya Khadija, amma not reachable. Haka namban ya Hamza. Hankalinta ya kai kololuwar tashi, ta rasa inda za ta tsoma ranta ta ji daɗi. Ta san ko giyar wake ta sha ba za ta kira iyayenta ba. To idan ta kira ma me za ta ce? Ina hotel tare da Ibrahim, a zo a ɗauke ni? Mutuwa kenan. Ɗaki suka koma ita da Ibrahim ne. Duk sanyin da garin ya ɗauka da kuma AC da ke ɗakin bai hana gumi wanke fuskar Hindatu ba. Wannan wani irin masifa ne ya same ni, ta faɗa a zuciyarta tare da yin zaman dirsham a tsakiyar ɗakin. Kusan mintuna 20 aka kwasa ba tare da sun samu wani solution ɗin ba. Ibrahim da ya ce, yanzu dai babu wani wanda zaki kira ya kai ki gida Hindatu? Ni kaina ina guje miki zargi, shi yasa ma satar fita bata da wani amfani. Da sauri ta miƙe tare da faɗin, akwai yayana Aminu, bari na kira shi. Da sauri ta ba wuri wayarta tare da latsa sunan Aminu ta fara bugawa. Cikin sa'ar ta wayar ta fara ringing dim dim. Haka wayar ta ƙaraci ringing ɗinta ba ɗaga ba. Hankalin Hindatu idan yayi dubu to ya tashi. Dole ta sauke wayar ta juya tana kallon Ibrahim, fuskarsa ɗauke da tarin nadama. Ta yi da na sanin zuwa wannan dinner ɗin. Ita ga ta a cikin wani hali na masifa, ita kuma Nawal babu ma mamaki suna can suna sharɓar soyayyarsu a cikin wannan ni'imantaccen dare. Cikin taushin murya Ibrahim ya ce, Hindatu, ki yi haƙuri, yau haka Allah ya ƙaddara, ki kwana a nan, idan ya so gobe da kaina zan je na yi musu bayani. A rikice ta ɗago tana kallon sa, lallai mutumin nan bashi da kai, wato so yake na ɗauki wuƙa na kai da kaina da kaina na daɓa wa kaina kenan ko, ta faɗa a zuciyarta. Haka ya tana lallaɓinta, dole kai ta haƙura ta kwanta akan sofa, dan ya ce ma ya ba wa Jamila ATM card ɗin shi balle ya karɓa mata ɗaki. Da ƙyar bacci ya kwashi Hindatu. Faɗan da babba yake yi a gida da ba don ruwan da ake yi ba babu abun da zai hana makwabta su ji. Umma kam a gefe ta rakuɓe ta zauna don ma bata da abun faɗa, amma zuciyarta zafi kawai take mata. Lallai Hindatu ta cika isasshiya, wato duk kashedin nan da ta yi mata bata ji ba sai da ta kwashi kafa ta tafi gantali ko. Gashi har ƙarfe 1 ta yi. Ganin dare ya yi nisa ya sa hankalin babban da Umma ya tashi, suka fara dokawa mutane kira, amma duk wanda suka samu ta shiga amsar dai Hindatu bata zo ba. Wayar Adam da Aisha kuwa a rufe take, ta Hindatu ta ki shiga. Ranar a zaune suka kwana, kowa yana sake-sake a ransa, sun rasa ma me za su aikata. Karfe 6:30 Adam ya tashi yana ta zuba sauri zai fita dan suna da wani surgery da za su yi ƙarfe 7:30. Aisha tana aikin haɗa masa breakfast a kicin ta ji wayarsa tana ta ringing. Hanjin cikinta ne yayi ƙara jin yana faɗin, Umma ina kwana. Da sauri ta katse abun da take ta ƙaraso kusa da shi. Hindatu kuma? Ta ji ya faɗa da alaman mamaki. Ai da sauri ta saka hannuwa ta karɓe wayar ta kara wayar a kunnen shi kuma ya bi ta da ido kawai. Eh, na ce Hindatu na nan a gidanku ne? Dan tun jiya ma da daddare ba mu ganta ba. Eh Umma, tana nan, bacci ma take, amma zuwa anjima zan dawo. Duk Umma ta kashe wayar. Duk Umma ta kashe wayar. Aisha kam tsayawa ta yi tana kallon wayar, zuciyarta tana rugugi da bugawa. Ina Hindatun take? Adam ya tambaya yana muzurai. Cikin salon wayan cewa Aisha ta mika masa wayar tana faɗin, ai Hindatu a gidan amarya suke kwana, jiya take ce min wai za su yi buɗar kai, zuwa ƙarfe 10 za ta dawo, ta ce kar a faɗa wa Umma saboda kar hankalinta ya tashi ko kuma a hana ta tafiya. Ke kuma ke ce mai ɗaurewa ƙarya gindi ko? Ya faɗa yana kallon korido ɗin kicin ɗin. Daga murya ta yi tana faɗin, sorry, bye. A razana Hindatu ta buɗe idanuwanta saboda ringing ɗin wayar da ta jiyo. Tsige ta ta yi daga cajin da take tare da yaƙinin Ibrahim ne ya saka ta ta kara wayar a kunne, ganin sunan Aisha ya bayyana a saman sikirin.
Hello, Aisha ta faɗa zuciyarta tana bugawa. Da sauri Hindatu ta ce, "Aisha." Ajiyan zuciya Aisha ta sauke a hankali tana faɗin, "Kina ina? A ina kika kwana?" Ƙarar buɗe ƙofar ce ta katse Hindatu ta mayar da hankalinta kan mai shigowa. Jamila, ta faɗa gabanta na faɗuwa, amma hakan bai hana ta tsare gida ba. Daidai lokacin kuma Ibrahim ya fito daga toilet sanye da jallabiya, wayar hannuwan Jamila ce ta faɗi ƙasa ta tarwatse. Tashin hankali mara misaltuwa ya bayyana a fuskarta. "Ibrahim, dama dalilin da yasa kace a hotel zaka zauna? Ashe zuwa kake kuna tarewa da wannan la'ananniyar yarinya kuna cin amana ta?" Kin ga Jamila, dakata. Tsaya ki fahimce ni, please ki daina yawan zargi. Oh, zargi ma kake cewa Ibrahim? Na gan ku turmi da taɓarya da wannan jakar yarinyar sannan ka raina min hankali kace zargin ka nake? Ke dalla dakata, ke ko kissar nan da ake yi da makircin ma baki iya ba. Baki ji kunyar kula mutumin mijinki sharri ba? Ko kunya ma ba kya ji? Baki ji kunyar ƙulla ma muminin mijinki sharri ba, kina kallo? Zaki da hai dakata. Ta faɗa tana nuna Hindatu da yatsa. Ban zo kanki ba. Sannan zaki nemi ki zage ni, wallahi sai kin yi nadama, ta faɗa tana ɗaura mayafinta a ƙugu. Wai dambe. Ko gezau Hindatu bata ma motsa ba, ta tsaya tana jiran ƙarasowar Jamila. Da sauri Ibrahim ya tare ta ya ce wa Hindatu ta tafi gida da Allah. Mayafinta ta zara da jakarta ta yi. Ta yi gaba sai a waje, nan ma bata waje ta samu ta zauna ta ɗaure fuskarta dan ma bata yi sallah ba. A bakin titi ta kira Aisha ta tambaye ta ko lafiya. Ke dai bari yanzu gida zan je mu yi magana idan ma na samu natsuwa. Kada ki kuskura malama, ki zarto gidana direct dan ma baki san ƙurar da kika taka wa kanki ba. Dafe ƙirji Hindatu ta cike da firgici tana faɗin, me ya faru? Oho miki, za ki yi bayani ne. Ta faɗa tana kashewar. Sai da Hindatu ta samu natsuwa sannan ta fara bawa Aisha labarin abun da ya faru. Gyaɗa kai kawai Aisha take tana jimanta halin da Hindatu take ciki. Can kuma ta ce, "Hindatu, dan Allah ki gyara halinki, wallahi satar fitan nan bata da wani amfani. Ina guje miki faɗawa matsala wacce ba za ta yi miki da kyau ba. Don Allah ki daina, baya da wani amfani, kin ji? Ba wata matsala Indo, ke dai kam kawai dai ki rabu da ni. Barin hali ai sai mutuwa. In dai kan ba za a daina matsa mini ba, ni ma ba zan daina satar fita ba. Haba, mutum da girman shi amma a ce an sanya masa ido, an hana shi abun da yake buƙata da zai wanda zai samu nishaɗin kanshi da kanshi." Tsaki Aisha ta sake tana faɗin, "Sannu Hajiya babba, ni mu je na kai ki gida ki musu bayani a can," ta faɗa tana wucewa gaba. Kallon arziki Hindatu bata samu daga gurin Umma ba balle babba. Sai nan da nan suke yi da Aisha ganin cikinta ya tsufa. Aisha tana ta ƙoƙarin nuna wa Hindatu ta ba da haƙuri amma ta ƙiya. Sai da aka kusan one week sannan ta samu sakewa a gida. Kai gaskiya da zafi, Hindatun ta faɗa tana ɗan shafa jelar kitson da Aisha ta yi mata. Amma ai yayi kyau ko? Dubi yadda kika yi kyau kamar ma ba ke ba. Mace da ke amma sai ƙiwuyar yin kitso. Bugun ƙofar da suka yi ne ya sa Hindatun miƙewa ta je ta buɗe ƙofa. Da wani ɗan saurayi suka yi kicibus ya gaida ta. Amsawa ta tana masa kallon rashin sani. Ya ce, "Hajiya, Sa'ad ne ya aiko ni. Ya ce wai ta kawo miki wannan," ya faɗa tare da janyo trolley a bayansa. Tsaida shi Hindatu ta yi ta gwalawa Aisha kira. A gajiya Aishan ta tako bakin ƙofa. Gaisawa suka yi tare da saurayin, ya maimaita mata sako. Godiya ta yi masa ta ce ya tsaya. Kuɗi ta je ta ɗauko masa masu kauri ta bashi ya tafi yana ta godiya. Bubbuɗe kayan suka fara yi, shaddodi ne, kaya unisex na jarirai masu balin kala-kala. Ta ma rasa bakin magana sai ta sungumi wayarta kawai ta bugawa Sa'ad ɗin kira. Godiya ta fara zuba masa kamar ba za ta daina ba, cike da ƙosa ya ce, "Please, bana son yawan godiya, just take care of yourself." Ya ƙara she maganan yana katse wayar. Tabe baki Aisha ta yi ta zauna tana faɗin, mutum a rayuwarsa ba a masa gwaninta. Hindatu da ke mai da kayan ta ce, "Lafiya?" Ni da ya Sa'ad ne wallahi. Wai fa dan na kira shi na yi masa godiya shine fa ya gwale ni. Ni ina mamakin rayuwarsa wallahi, shi yasa har yanzu ya kasa yin aure. Kwaɓe fuska Hindatun ta yi ta ce, Me kike nufi? Kin ga fa babu irin faɗan da Ummi ba ta masa akan ya samu mata ya aure amma ya ƙi. Mutum shekara 30 da ɗauriya amma yanzu idan aka yi masa maganar aure sai dai ya ce shi ba shi da time ko bai ga wadda mata yi masa ba. Babu mamaki hakan ne. Hindatun ta faɗa tana gyara mayafinta. Ta ƙara da cewa, ni fa wallahi har yanzu ban san shi ba, duk da dai zuwa yanzu yana zuwa gurin Ummi.
An dai ji kunya, Aisha ta faɗa tana gyara kwanciyarta, ita kuma Hindatu ta yi ficewarta. Babba na zaune a falonsa shi da babban aminin nasa da ya kawo masa ziyarar bazata. Sosai babban ya ji daɗin ganinsa, Umma na ta hidimar haɗa musu abun taɓawa. Tun da dai Hindatun bata nan suka ji ƙarar buɗe ƙofa. Fitowa Umma ta yi tana kallon matashiyar da ta shigo gidan. Fuskarta a matuƙar ɗaure take kallon Umma da su Babba tana harare-harare. Sannu baiwar Allah, sai dai bamu gane ki ba, cewar Umma take da take tsaya bakin ƙofa. Eh, na san baki gane ni ba dama, amma ai karuwa yarki ta san ni. Ta babbar magana. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Littafin nan mai suna Satar Fita. Mu haɗu da ku a littafi na gaba ko?